Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Ina Muka Dosa da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar al'amuran da suka shafi wannan rayuwa tamu domin gabatar da tsokaci ko sharhi dangane da inda ake da kuma ina ya kamata a dosa. Shirin da wannan makon da ya ɗori ne kan batun ta'addancin riƙon sakainar kashin da ake wa rayuwar bani Adama a tarayyar Najeriya. Lamarin da ya sanya ake halaka ran bani Adama a ƙasar ta fuskoki masu tarin yawa, inda a makon da ya gabata muka kalli rikicin ƙabilanci da addini da kuma rikicin yanki a matsayin wasu daga cikin hanyoyin kisan rayukan bani Adama a Najeriya. Baya da ta'adar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da ke ba da damar kisan rayukan bani Adama a yanayin zaman tare a ƙasar. Baƙaƙen ayyukan da muka ce na da alaƙa da rashin tsawatarwar iyayen gidan tarayyar Najeriya, yayin da wasu ma ke zargin cewa su ne kanwa uwar gami, lamarin da ke buƙatar mahukuntan Najeriya su hankalta ko kuma su ankara domin tseratar da al'ummansu daga irin wannan baƙar rayuwa. Musamman bisa la'akari da cewa babu wata halitta da tafi jinsin ɗan adam matsayi a fadar Allah marinjayi, da aka cutar da shi ko zub da jininsa babu wani haƙƙin shari'a, abu ne da ba zai taɓa zuwa da alheri ba. Ƙari cikin tarin hanyoyin da rayukan bani Adama kan salwanta a tarayyar Najeriya dai shine ta ɓangaren jami'an tsaro ta dukkanin ɓangarorinsu, kama daga matakin da jami'in tsaro kan buɗe wuta kan abokin aiki ko abokan aikinsa bayan yin mankas da kayan maye, musamman ma barasa, ko kuma buɗe wutar kan farar hula, musamman ma direbobi, sakamakon gazabin umarnin jami'in tsaron wajen bada na goro ko kuma bada ƙasa da abin da jami'in tsaron ya buƙata. Baya da tsarin da jami'an tsaron kan yi amfani da shi na buɗe wuta kan al'umma da sunan tsammanin 'yan ta'adda ne. Mugun tsarin da ya kai jallan da har ruwan bama-bamai jami'an sojan Najeriya ke yi akan al'ummar gari da sunan farwa 'yan ta'adda, kamar yadda ta faru a jihohin Katsina da Zamfara da kuma garin Tudun Biri da ke jihar Kaduna. Kuma babban abin takaicin dai shine har izuwa yau ɗin nan babu wani misali guda da zaka iya bugawa cewa jami'in tsaro wane da ya gangancin halaka abokin aikinsa wane, ga hukuncin da aka masa wanda kuma ya dace da gangancin da ya yi, domin sauran jami'an tsaro su ɗauki izina, balantana kuma ayarin jami'an tsaron da suka afkawa al'umma bisa tsammanin cewa 'yan ta'adda ne, ko kuma jami'an tsaron da suka yi ruwan bama bamai kan al'umma. Lamarin da ke haska maka cewa babu wata fargaba da wani jami'in tsaro zai ji a yayin da ya yi niyyar yin mankas, ko da kuwa a bakin fama ne, domin idan ya kashe wani a wancan yanayi ma yana da tabbacin ci gaba da rayuwa. Ballantana kuma ayarin jami'an tsaro, ciki ko har da masu ruwan bama-bamai akan al'umma. Lamarin da ke haska maka cewa ran bani Adam a Najeriya na tafiya ne kafaɗa da kafaɗa da ran dabba, tunda dai za a iya kisansa kuma a kwana lafiya a koda yaushe. Sai dai mai sauraro, za ka iya tafiya wata duniyar tunanin cewa ko Najeriya ba ta da wasu dokoki a tanada ne domin daƙile irin wancan aikin ta'addanci. A'a, shirin Ina Muka Dosa na kira da ka dawo marmaza domin jin cewa Najeriya na da ingantaccen tsarin rayuwa yadda ya kamata, amma damuwar ƙasar ita ce rashin aiwatar da dokokin da ta tsara domin kyautata rayuwar al'ummata. Ba don komai ba, sai don tsoron 'yan kururuwar kare haƙƙin ɗan adam a matakin duniya da kuma mugun salon nan na wa ka sani kuma wa ya san ka. Don haka dokokin Najeriya na da tasiri ne kaɗai akan wanda bai da kowa, kuma bai da wani babba da zai iya tsaya masa. Lamarin da ke ƙara fayyace tsananin raunin tsarin shari'ar ƙasar kenan. Balantana ta zartar da hukuncin kisa kan mutanen da suka dace da shi. Duk kuwa da tarin alherin da ke tattare da matakin, domin da a ce babu alherin da muke magana a zartar da hukuncin kisan, to da manyan ƙasashen duniya ba su rungumi tsarin ba. Domin ko da 'yan kwanakin nan akwai wani rahoto da aka fitar da ya ayyana ƙasar China a matsayin jagaba cikin jerin ƙasashen duniyar da ke zartar da hukuncin na kisa ga waɗanda suka dace da shi. Kuma ka dubi irin zaman lafiyar da kuma ci gaban da ƙasar China ke da shi a yau. Lamarin da ke haska maka cewa duk wani duhun rashin wayo da gidadanci ya tattara ne a tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka. Domin kuwa kamata ya yi su riƙa kwaikwayon ƙasashen da suka ci gaba domin kaiwa ga matakin ci gaban. Amma kash, kamar babu wannan salo a tsarinsu. Domin ko da a watannin baya ma an kama wani matashi a jihar Kano tarayyar Najeriya bayan aikata ta'addancin bulbule wani masallaci da man fetur a lokacin da wani ayarin musulmi ke gudanar da sallar asuba a cikin masallacin, kafin daga bisani ya cinna wuta. Lamarin da ya sanadin mutuwar gwamman musulmi a jihar, kuma tuni matashin ya amsa dukkanin laifukan da ake tuhumarsa da aikatawa. Amma har yau ɗin nan babu wani hukunci da aka zartar masa wanda kuma ya dace da irin ta'addancin da ya aikata domin zama izina ko kuma kare faruwar irin wancan ta'addanci a nan gaba. To ko me ya kamata mahukuntan Najeriya da al'ummansu su ƙara tunawa da shi domin samun managarciyar rayuwar bani Adama a ƙasar, ba da gwalan tsarin da ƙasar ke tafiya kansa a halin yanzu ba?
Akwai buƙatar mahukuntan Najeriya su gane cewa kare rayukan al'umma na daga cikin tsirarin jigajigan haƙoƙin waɗanda ake mulka akan duk wani mai mulki. Kuma babu yanda za a yi mai mulki ya wanye lafiya, ko da ko mai ya aikata da sunan adalci, matuƙar ya yi wasa da batun tabbatar da amincin ci gaba da rayuwa a tsakanin al'ummarsa. Kwatankwacin dai irin yadda take faruwa a tarayyar Najeriya, domin duk wanda ya fita daga gida zuwa kasuwa ko aiki ko kuma wani balaguro, to babu wani tabbas da yake da shi ta fannin ganawa da waɗanda ya ban kwana da su, sai dai idan har an shaida dawowarsa, kuma ba wai don imanin cewa mutuwa kan ɗauki bawa a kowane lokaci ba, a'a, sai dan kawai sakamakon yawaitar sabubban mutuwa na zahiri a Najeriya. Lamarin da ke haska maka cewa mahukuntan ƙasar ba su kai kunyarsu ba kenan, don haka akwai buƙatar su gyara. Akwai buƙatar mahukuntan Najeriya su gane cewa kansu da kansu suke yi wa mugun tanadi a wannan tsari na kan tafi da rayuwar al'ummarsu, domin komai daren daɗewa za su ɗanɗani irin wancan ɗacin mutuwa da talakawansu suka yi ta ɗanɗana a zamanin mulkinsu, yayin da wasu ma ke ganin sarratai ne a wuyansu. Don haka akwai buƙatar shugabannin Najeriya su ankara cewa ran nan dai ɗaiɗai aka bawa kowa, kuma su ma za a karɓi nasu a watan wata rana. Don haka su yi abin da ya kamata wajen kare rayukan al'ummansu domin su dace da rahama a yayin da aka zo ɗaukar nasu rayukan. Masu kallo da sauraron wannan shiri, iyakacin abin da za mu iya gabatar muku kenan a wannan makon. Sai kuma makon gobe idan Allah marinjayi ya bar mu a raye. Yanzu kuwa a madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.